Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da mata tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dino Melaye ya yi barazanar maka shugaban hukumar haraji a kotu saboda samun gurbi a kwamitin kamfen ɗin Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon sanatan Kogi ta Yamma Dino Melaye ya ce zai maka shugaban hukumar harajin Najeriya NRS Zacch Adedeji a kotu kan makamin da aka bashi a kwamitin kamfen ɗin shugaban ƙasa na APC a zaɓen 2027. Melaye, wadda ke cikin shugabannin jam'iyyar ADC a jihar Kogi, ya ce akwai yiwuwar samun rikicin muradin aiki ganin cewa Adedeji ma'aikacin gwamnati ne kuma aka naɗa shi mataimakin daraktan tara kuɗaɗen kamfen ɗin Tinubu. Ya kuma soki matakan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na jagorantar kwamitin kamfen ɗinsa da kansa, yana mai cewa hakan na nuna rashin amincewa da wasu shugabannin APC. Melaye ya ce zai garzaya kotu domin tantance ko naɗin Adedeji ya dace da doka, aikin gwamnati da ka'idodin ɗa'a na ma'aikatan gwamnati. Jerin kwamitin kamfen na APC ta fitar, Tinubu ne shugaban kwamitin, yayin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban APC na ƙasa Nentawe Yilwatda sun kasance mataimakan shugaban kwamitin. An naɗa tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari Director General, yayin da gwamnan Imo Hope Uzodinma ya zama sakatare. Gwamnan Ogun Dapo Abiodun shine daraktan tara kuɗaɗen kamfen, yayin da Zacch Adedeji aka naɗa mataimakinsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.